Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda jiya ya gabata, mun tattauna da Malam Haruna Baban Chinedu game da shi wannan arne ɗan bazata, Kiristan bazata, wanda yake wa Turawan yamma aiki domin rusa addinin Musulunci a faɗin Najeriya baki ɗaya. Duk wanda ya kalli wannan tattaunawa, na san dai idan har Allah bai sa ka fahimta ba, to rabo ne baka da shi ko kuma lokacin fahimtar ne bai ba. So amma abin da nake so yanzu a taƙaice in nuna yanzu a wannan ɗan takaitaccen bidiyon nawa abu biyu ne. Abu na farko shine ɗan tatsine Kiristan bazata Masussuka ya zo ya bayyana cewa sun fitar da tsari na karɓar musulunci a wajensu. Wanda a baya muna da sane da cewa a wajen shi ba batun maganan a zo a karɓar musulunci, kawai in mutum yana ra'ayin musulunci shikenan, in daga nan ya zama musulmi. So muna da bidiyoyi game da haka. So abin da yasa nake so in yi wannan tsokacin ba dan kuma ba sai dan mu ƙara bayyana wa mutane hatsarin wannan mutumi, cewa ba musulmi ba ne, ya zo ya sa rigar musulmi ne domin ya zo ya ɓadda musulmi. To godiya ga Allah da Allah ya kai mu zuwa ga wannan mataki da aka fara gane shi yanzu. Kuma in Allah ya yarda, Allah zai ci gaba da taimakon al'ummarsa, zai bari ka halaka su ba masu suka. Yanzu bari in sa muku ku ji wannan maganar da yake yi game da batun musulunta. Bari in sa muku ku ji.
Wanda muke badawa ana cikewa ga duk wani
Yanzu ku kalla.
Wannan takarda, alaramma, wato shine form wanda muke badawa ana cikewa ga duk wani wanda ba musulmi ba in ya zo musulunta.
Gaskiya ne.
Wannan form ɗin muke bashi ya cike.
Da kyau.
Muna so mu wayarwa mutane kai dangane da karɓar musulunci da waɗanda ba musulmi ba suke yi. Akwai abubuwa guda uku da ya kamata sauran 'yan uwa waɗanda suke musuluntar da waɗanda ba musulmi ba su san da wannan abun guda uku. Na ɗaya shine, kamar yadda ka san daga cikin musulmi akwai masu ci da addini, to su ma masu musulunta akwai munafukai waɗanda suke zowa su yi ci da addini. Yana da kyau wannan abun mu wayar maku da kai. Kuma wasu sai sun cutar da kai dalilin sun zo musulunta din. Dalilin da yasa muka kagi wannan fom tun shekaru da daɗewa shine, na farko, mutum zai zo wurinka sai ya nuna ya musulunta. Da ya nuna ya musulunta, shikenan, su dangin shi kuma sun yi wannan shirin da shi. Kawai shikenan sai a ɓoye shi, sai a ce tun da ya zo ya musulunta wurinka, daga nan ba a ƙara ganin shi ba. Sai a zo ana tuhumar ka, ana neman shi wurinka.
Kwarai ko.
Kai kuma ka rasa inda za ka sa kanka, ka ba shi kalmar shahada. Sannan wani zai iya zuwa, shi kuma shekarun shi ba su kai ba, shekarar shi 17, sai ka musuluntar da shi, sai a ce dokar ƙasa ta haramta, ka tilasta shi ne ya musulunta, saboda haka sai a nemi kai ka kotu.
Gaskiya ne.
Dr. Mustapha da na bada wannan lamba shi kwanan nan, shugaban makaranta. Dalilin musuluntar da wani nan da ya zo ya ci musulunci, ashe waɗanda suka shirya tsari ne. Ina tabbatar maka, sai kwanta gora ka an so shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To abin da muke so mu wayar muku da kai shine wannan tsarin da gare mu na musuluntar da waɗanda ba musulmi ba, ina son sauran ƴan uwa su ɗauki wannan tsarin cewa ya zama kuna da form wanda ya zo zai anshi musulunci, sai a bashi form, ya zama shi ya cike form ɗin nan da kanshi, kuma sai kun ba lauyan ku ya duba maku wannan form ɗin. Saboda ana samun wanda zai musulunta wuri 10, ya musulunta nan, an mashi 19 ta arziki, kuma sai ya tafi can ma ya ƙara musulunta. Ai mashi 19 ta arziki, kuma ya koma can ya musulunta. To wannan abun idan kuna da form, kuna da tsari, sai ya zama wanda zai anshi musulunci bai da yadda zai iya cutar da ku.
Gaskiya ne.
Kun ba shi form ya cike, daga cikin nan akwai tsare-tsaren da sai in ya yadda sannan ya cike. Shi yasa kaga form din zaka ga hoton masallaci da hoton coci.
Kwarai ko.
Wannan tsari na abu na ɗaya kenan da nake son su al'umma.
To, yanzu kun dai jawabansa ko? To bari in sa muku jawabansa a nan. Yanzu ya nuna cewa ana iya zuwa a karɓar musulunci, a bawa mutum musulunci ya karɓa. Amma a nan wajen bari ku ji. Ina so ku gane dabarar da yake so yi ne don ya juya tunanin mutane daga asalin, don kar a gane, tunda an yanzu an fara ga mutane yana bin comment dama. Ya fara, mutane sun fara ganowa cewa mutumin nan Kirista ne, shine yanzu yake so ya ɓadda kama.
Ya batun magana dama shi ma ana zuwa a karɓa, kuma ga irin tsarin su. To bari ku ji shi kuma nan.
Wani ke magana yake cewa wallahi malam, ni na ɗauka kawai in dai mutum bai je ya anshi kalmar shahada ba, bai je aka lakana mai kalma ba, ya ce ya ɗauka ba yadda za a shiga musulunci, dole sai an lakana mutum kalma. Kasan tsohuwar danhwaran aka yi ta daɗewa take ta yi ma mutane kanta. Wani gani yake ma to wai yanzu ta ina za a bi ma a anshi addinin musulunci? Ai dole sai mutum ya zo an lakana mashi kalma. Shiri ne na ƙarya kawai, shiri ne. Akwai lokacin da a ƙasar nan, in kana karanta tarihi tarihi a ƙasar nan, da maguzawa in za su tuba to sai sun ba malamai rago. Za a zo a bada ka tambaya duk wani tsohon zama, akwai yankin da maguzawa suke a cikin jihar nan ma, ba sai an je wani wuri ba.
To kaga yana daga cikin alherin zuwan izala. Zuwan izala ta haramta wannan. Kuma kai ka san malaman da suke sa a kawo rago in za a musulunta malaman biɗa ne. Zuwan izala ita ta hana wannan. Kaga yana daga cikin alherin izala, kai ma ka faɗa yanzu. Yanzu jama'a, yanzu kun ga a can ya nuna cewa yanzu sun fitar da fom na karɓan shahada. Yanzu wannan magana ta warware maganar da ya baya kan cewa ba a zuwa a karɓi musulunci. Yanzu kuma ya zo da batun maganar fom. To yanzu ita kanta fom ɗin ma a cike ta, wace aya ce zai iya kafa mana hujja da ita cewa duk wanda zai musulunta sai ya cika fom? Shi yasa da yawa 'yan Qur'ani zallan ma fa sun dawo sun watse fa, sun koma sun daina supporting ɗin wannan mutumin, saboda sun fahimci ba batun magana ya zo ya musu hidima ba ne, batun magana ya wani abu ya yi wa wani addini hidima ne. Batun maganan cike fom ba yau aka fara ba. Kai ne da yake jahili baka san ana wannan ba, tuntuni dama ana yi. Amma hikimar da ya sa ya kawo wannan hikima ce guda biyu. Na farko, domin ya su shirya yi wa masu da'awa irin su Malam Baban Chinedu da Adam Ashaka sharri ta fuskan cewa duk wanda yanzu ya musulunta in bai da wannan fom ɗin suna da tuhuma a kansa. Sannan ta fuskan kuma a je a shiryo ta makirci, za ku ce na gaya muku, za su iya shirya wannan makircin. A turo wani ya zo da sunan ya musulunta, daga baya a ce ya ɓace, a ƙulla masa sharri. Duk za su iya wannan. Amma batun magana mutum zai musulunta a ce sai ya cike fom, sai ya yi waye, babu wani addinin da ya faɗi wannan. Sannan batun maganan shekara 18 da kace dokar ƙasa ta yarda sai shekara 18 mutum zai musulunta, shin wannan yana cikin Kur'ani? Dokar ƙasa ce, ka yarda da ita kai ma dama? Ka yarda da wata doka da ba ta Allah ba wanda ba ta cikin Kur'ani dama? Kamata ya da sai mu ji ka cewa kai baka yarda da wannan batun da Allah bai faɗa cewa in mutum zai musulunta sai ya kai shekara 18 ba. Babu inda Allah ya faɗi wannan cikin Kur'ani. Da amma da yake mutum ne wanda yake da mummunan manufa, ba ma addinin musuluncin ba ne a gabansa. To shi yasa ya ɗauko irin wa'innan lissafe-lissafen. Don haka kun ga yanzu ya warware magana ta baya, yanzu ina iya yiwuwa yanzu ka zo ka cika fam ka karɓi musulunci a hannunsu. To wala Allah ba mu sani ba kalmar shahada zai bashi ko kuma a'a zai ce ko shikenan ka zama musulmi, amma dai yanzu ya yarda ya warware wancan fatawar ta baya. Da haka in kana da hankali yanzu ba ka baka buƙata yanzu ku daina bari kiyayyen wai kana kin yan izala ko Ahlus sunna ya yafe maka ido game da gaskiyar da Allah ya turo manzon Allah da shi. Dan na san mutane da yawa kiyayyen Ahlus sunna ne ya ja su zuwa tafiya masu suka, amma ba dan wai sun yarda 100% yana kan gaskiya ba ne. Akwai wani dan uwa, Allah ya saka masa da alheri, a TikTok na hadda bidiyon sa yayi wani jawabi gamsasshe wanda yake nuna cewa ko kai ba malami ba ne kana iya gane mutumin nan batacce ne. Da haka jahilci ba uzuri ba ne a wajenka. Yanzu ku saurare shi da irin martanin da ya ma masussuka dan tatsi ne dan bazata.
Ƙarya suna zuwa har coci su tadda ku cikin cocin ku, su ɗauko Bible su yi mashi fassarar da suka ga dama, da niyyar suna so su canza ku daga Kiristanci zuwa Musulunci ta hanyar cin mutunci. Shiga cikin wannan abun ya saba ma abubuwa guda uku. Farko, ya saba ma tsarin Musulunci, ce man ɗaya. Ya saba ma tsarin constitution ɗin Najeriya, sannan kuma ya buɗe ƙofar fitina. Idan kuka je kuka fassara yadda kuka ga dama, Kiristocin su dage su ce ba haka fassara take ba, ku kuma ku kafe ku ce wallahi haka take. To yanzu nan gaba su kuma in aka samu wasu daga cikin su suka riƙa ɗauko Ƙur'anin mu suna zuwa masallaci, su zo su yi mai fassarar da suka ga dama, su ce wallahi haka Ƙur'anin ke nufi. Shin waye fara? Muna da ikon hana su?
Wata munafikin musulmi ko? Munafikin musulmi in ba ya fi arni asali ba, Allah ya tsine mun albarka. Na rantsi da Allah. Idan ba munafikin musulmi ya fi arni asali ba, Allah ya tsine mun albarka. Yanzu kai nan kai kana ƙaryar Kana ƙarya cewa kana son ka kawo zaman lafiya tsakanin musulmai da Kiristan. Right? Amma sai ka zo kuma kana kushe ƴan uwanka musulmai kuma a nan gida. Can kana son ka kawo zaman lafiya tsakanin musulmai da Kiristan. Nan kuma sai kana kiran ƴan uwanka musulmai masu ƙaryar sunna munafuki. Munafuki. To mu dai a tarihi mun gani a tarihi, muna nan muna gani. Eh? Ba a taɓa samun wani ɗan musulmi matashi kamana da musulmai suka sponsor ɗin shi, suka kai shi kasan da kiristoci suke da yawa, ya je ya san kaɗan daga cikin sirrinsu, sannan ya dawo nan gida Najeriya yana cin zarafinsu ba.
Babu.
Ba a taɓa samu ba. Munafikin musulmi ko akwai? Za ka iya ƙirga min kiristoci nawa aka sponsor ɗinsu aka kai su ƙasashen Larabawa? Ba ma studying ɗin musulunci ba, kawai su koyi larabci, su ɗan iya karatun larabci, su dawo nan gida Najeriya arewa, su zo suna karanta hadisai da ayoyin Allah, suna mai fassarar da suka ga dama. Za ka iya ƙirga guda nawa? Akwai yawancinsu daga baya wanda sun zo yanzu sun musulunta. Akwai su kuma har gobe. Sannan wane fitaccen malami ne ko ɗan comparity ne da yau za ka iya mention sunan shi da zai iya kafa kamara ya gaya wa Yesu maganan da ya ga dama, ya ci mutuncin Bible? Za ka yi mention? Amma na san kana ganin munafukai ire-irenka kamar su Pastor Kosango, Pastor Mamman Mamman, kana ganin ɗan giya kamar Pastor Ezekiel. Na san duk kana ganin wa'annan. A lokacin da social media zai kama da wuta, ana cin mutuncin Alkur'ani, ana cin mutuncin manzon Allah, ana cin mutuncin Ubangijinmu, sai mu ga a lokacin za ka ga you are busy at that period. Za ka zama mutumin da kana nan very very busy, ba za mu ganka ba.
Sosai.
Ba za ka taɓa magana ba saboda kai munafikin musulmi ne kai. Ban cika son ina kafe malamai ina magana a kansu ba, saboda mu yau ni burina ni yau Abdul Fashion na ga cewa da ɗan izala, ɗan ɗarika, ɗan sunna, ɗan Tijjaniya, ‘yan alkur'ani zalla, ‘yan menene da duk kala kato ne ko kala ƙarami ne, duk dai whatever, mu gan mu gaba ɗaya mun yarda da cewa mu musulmai ne, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan ne dalilin da yasa ban taɓa magana a kanka ba, amma munafincin naka ya kai munafunci har yana zuba. Munafuncin naka is extraordinary. Kai munafuki ne, ba zaman lafiya kake son ka sa tsakanin musulmai da kiristan ba, ƙarya kake yi. Munafuki ne kai, ko kuma kana da wannan halin da dama mu yan arewa an san mu da shi, ko in ce an san wasunku da shi, wanda ku rigima kun fi da na gida ne, ba ku iya yi da na waje. Rigima ba, rigiman ɗan arewa shi ya fi da na gida ɗan uwansa. Amma aka ce ga ɗan uwanka can na waje yana rigima da shi, to in ya je wajen sai dai ya je yana ba da haƙuri. Ba zai iya zuwa ya ce bari na je na kare ma ɗan uwana faɗa, no. Shi ya fi son ya yi a nan gida, in ma an je ana yi da ɗan uwan shi a waje, to in ya je sai dai ya je ya nemi ya ɗauki blame ɗin ya sa wa ɗan uwan shi ɗan arewan, ya yi supporting wannan na wajen. So halinka kenan karara na fito da shi, kai munafikin musulmi ne, kuma wallahi ka gyara, dan kai dai na san shekarun da za ka yi, shekarun da ka yi already ba za ka kare maimaita shi ba. Kar ka yadda ka je lahira kana munafikin musulmi, tsohon Lagos.
To, wannan shine jawabin da wannan matashi yayi. Wallahi masu suka idan ka mutu. Na rantse maka da Allah, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, kana kasan su Fir'auna. Ina rantse maka da Allah, in ka mutu akan wannan tafarki, Fir'auna ma a lahira sai ya fi ka samun sauƙi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Muhimmin jawabin da nake so ku ɗauka akan a gaban da wannan bawan Allah yayi jawabi akai. Muhimmin jawabin da nake so ku ɗauka a cikin gaban nan ita ce, ana tura kiristoci su je su karanci larabci don su zo su ruɗa mana addini, amma ba a taɓa samun musulmin da aka ɗauki nauyin su ya je karanci Bible don ya zo ya ruɗa addinin Kiristiyaniti, ba a samu. Mu har mu koya makarantar mai wa'azi. Kai fa duk wannan wa'azin da kaga ana yi da Bible fa kama fa take fa. Dan me?
Dan a kafa ma Kiristoci hujja da abin da suka yarda da shi dan su karɓi gaskiya, amma ba dan wai tsokana ba ne. So wannan ita ce jawabin da muka yi ta yi jiya, kuma za mu ci gaba da yi in Allah ya yarda. Akan wannan gabar sai mun ji bakin shi ya yi shiru, amma duk sauran gaɓoɓin ya je ta yi, wannan mun riga mun gama da shi. Amma wallahi akan wannan gabar to muna ganin cewa lamarin ka yayi ya kasaita. Eh, falamma ra'aitu amra amran munkaran. Saboda haka kaga wannan sako ne zuwa gare ku. Baka buƙata sai ka zama malami sannan ka fahimci masussuka akan bata yake ko Kiristoci yake wa aiki ko dan bazata ne. Wallahi baka buƙata. Wannan matashi, Allah ya saka maka da alheri, kuma na san akwai mutane da yawa da suke da irin wannan fahimtar, kuma ko magana ne ba su samu sun fito sun yi ba. Wannan shine saƙon namu, kuma a ci gaba da sauraron sauran saƙonnin mu insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare mana addinin mu, ya mayar musu da makircin su na rusa addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.